Ya fito yana cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne. Wannan yaro, Allah ya tsine masa albarka. Allah ya haɗa shi da hatsarin mota. Allah ya ɗora mai cutar da bata da magani. Ubangiji Allah ka firgita rayuwarsa. Allah ka lalata iliminsa. Allah ka aiko annoba a duk inda yake. Allah ka haramta masa jin daɗin rayuwa. Yanda yake ƙoƙarin aibanta jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka aibanta rayuwarsa. Allah ka sa ya mutuwar walakanci. Ubangiji ka haɗa shi da miyagun dabbobi su kace kace da namansa. Allah ka hana masa jin daɗin rayuwa. Allah ka la'ance shi. Allah ka la'ance shi. Allah ka la'ance shi. Duk masu mummunar aƙida irin tashi, Allah ka hana masa jin daɗin rayuwa. To duk wanda ya sani, duk wanda ya sani, kun san ba ni da ɗabi'ar yi ma wani raddi ko cin mutuncin wani, amma wani tataccen ɗan iskan yaro yana nan ana kiran shi da suna Hussaini, ya fito yana cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan yaro, Allah ya tsine masa albarka. Allah ya haɗa shi da hatsarin mota. Allah ya ɗora mai cutar da bata da magani. Ubangiji Allah ka firgita rayuwarsa. Allah ka lalata iliminsa. Allah ka aiko annoba a duk inda yake. Allah ka haramta masa jin daɗin rayuwa. Yanda yake ƙoƙarin aibanta jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka aibanta rayuwarsa. Allah ka sa ya mutuwar walakanci. Ubangiji ka haɗa shi da miyagun dabbobi su kace kace da namansa. Allah ka hana masa jin daɗin rayuwa. Allah ka la'ance shi. Allah ka la'ance shi. Allah ka la'ance shi. Duk masu mummunar aƙida irin tashi, Allah ka hana masa jin daɗin rayuwa.
Amin, amin.
Allah ka fitar da su daga cikin mu.
Amin.
Ku san wannan tsinannen yaro ba wanda ya san inda yake. A ce yana Kano, a ce yana Libya, a ce yana Nijar, a ce yana ina, duk inda yake Allah ya aiko masa da masifa. Allah ya haramta masa jin daɗin rayuwa. Allah ka lalata shi.
Aiko shi aka yi.
Wannan wakilin Yahudawa ne. Wannan saƙo ne daga Yahudawa suka turo shi. Wanda Allah madaukakin sarki ya aiko da shari'a, shi kake jingina da irin waɗannan maganganu. Allah ka tsare mana imanin.
Amin.
Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka tsare mana imanin mu.
Sun ɗauka wannan shine tauhidi.
Wai faɗin wannan maganar a wurin waɗannan mutanen, su suna ganin shi ne kaɗaita Allah, shi ne tauhidi. Wannan tauhidin naka Allah ya mu da shi. Allah ya kare mu da wannan mummunar aqida wallahi. To ɗan uwa, wallahi sai mun dawo cikin hayyacin mu. Annabi Muhammad ya ce adibu auladakum ala thalatha khisal. Ku ladabtar da yayanku akan ɗabi'u guda uku. Jama'a, dole fa sai mun dawo mun fa gaya wa al'umma waye Muhammadin Rasulullah Har yanzu ga mutane ba san waye manzon Allah ba fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi da kansa ya ce ku ladabtar da ɗiyanku akan ɗabi'u guda uku. Abu na farko sai ya ce ne hubbu nabiyukum. Ku sa musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ka san wannan makiyin manzon Allah.
Ahli baiti.
Wa hubbu ahli baiti, ku sanya wa iyalan ku san iyalan gidan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku, qira'atul Qur'an. Ku sa wa ƴaƴayen ku san karatun Alqur'ani. Fa inna hamalatul Qur'ani fi dhillallahi yawma la dhilla illa dhilluhu. Ma ta Alqur'ani, masu ɗaukan haddan Alqur'ani suna ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai wannan. Allah ka gafarta mana.